فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1447, wadda yau 2 ga watan 7 miladiya 2025. Za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf a cikin wannan masallaci namu mai albarka na Masjidud Da'awa. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 49, bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da makomar bayi, game da makoma. Wannan makoma tana jiran kowane ɗaya daga cikin. Akwai waɗanda 'yan aljanna ne kai tsaye, Allah ya sa muna cikinsu. Akwai 'yan wuta, Allah ya tsare mu, Allah ya nisanta mu da ita. Akwai waɗanda suke tsakani, su ne 'yan Araf, wadda daga ƙarshe Allah kan musu alfarma cikin falalarsa da rahamarsa, su ma ya shigar da su aljanna. Allah ya yi bayani game da yadda bayi za su zo gaba gare shi tawaga-tawaga a ranar alkiyama. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu yana cikin tawagar ire-irensa. Idan nagartacce ne, yana cikin tawagar nagartattu. Idan mutumin banza ne, yana cikin tawagar mutanen banza. Har lokacin da za a umarci 'yan aljanna da shiga aljanna, 'yan wuta su masu shiga wuta. Idan 'yan wuta suka zo shiga wuta, za su yi ta la'antan junansu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukta. Duk lokacin da wata tawaga, wata jama'a ta shiga, sai ta yi kicibis da wata jama'ar a cikin wuta, to sai ta tsine mata albarka. Mun ji kira da 'yan aljanna suka yi ma 'yan wuta bayan sun shiga aljanna. Wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan.
'Yan aljanna za su ce ma 'yan wuta, mu dai mun samu abin da Ubangijinmu ya alkawarta mana ya tabbata. Mun yi imani, mun yi aiki, mun mutu, an tada mu, an mana sakamako, yau ga mu a gidan aljanna. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Sai su ce ma 'yan wuta, kuma kun samu sakamakonku ya tabbata? Kafircinku kun samu sakamakonsa? Saɓon Allahnku kun samu sakamakonsa? Ƙalu na'am. 'Yan wuta sai su ce mun samu. To waɗannan mutanen a Araf sai su ci gaba da goranta ma 'yan wuta game da miyagun maganganunsu da miyagun ayyukansu da suka yi akan masu imani. A haƙula illazina a ƙasamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Waɗannan suna nuna 'yan aljanna, suna gaya ma 'yan wuta, ba su ba ne kuke cewa Allah ba zai riske su da rahamarsa ba? Ba ga sunan a cikin aljannan ba? Su yi ta gaya musu maganganu. Ƙarshe su ma sai Allah ya ce, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. To yanzu mun ji irin kira da 'yan aljanna suka yi ma 'yan wuta. Mun ji abin da suka gaya musu. Mun ji kuma abin da waɗannan da suke a Araf su ma suka ambata game da 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. To ayan da za mu tashi nan kuma yadda 'yan wuta su ma da su kirayi 'yan aljanna. Za mu tashi a farkon aya ta 50. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Wanada ashabun nari ashabal jannati. Allah ya ce to sai 'yan wuta su ma sai su kirayi 'yan aljanna. Allahu akbar. Nan ne magariyar tukewar rayuwar. Duk abin da kaga ake gudu wa mutum a rayuwa, wannan wajen ake guje mishi. Duk abin da kaga ana fata, ana aiki, ana dagewa akan imani, wannan matsayi na 'yan aljanna nan ake so a isa. Nan ne magariyar tukewa. Wanada ashabun nari ashabal jannati. Allah ya ce sai 'yan wuta sai su kirayi 'yan aljanna an afidu alaina min alma, cewa ku ɗan zubo mana, ku kwararo mana min alma'i, na ruwan da za mu sha, aw mimma razaqakumullahu, ko abin da Allah ya azurta ku da shi na abinci. Ƙala sai su ce musu, ƙalu sai su ce musu, inna Allah harramahuma alal kafirin. Sai su ce musu, ai abincin aljanna, ruwa na gidan aljanna, Allah ya haramta a ba makafirai su yi amfani da shi. Sa'id bin Jubair ya ce ɗan zai hangi mahaifinsa ya ce, baba, ka taimaken da abincin da kuke ci, ko ka taimaken da ruwa da kuke sha. Baban sai ya ce mishi, wani kai haƙuri, Allah ya haramta abincin aljanna. Dama akan wutan ne ba muke? Amma ko ya kuka bari?
Na'am. To a daidai wannan lokaci ya ce mace za ta ga mijinta, ta ce mishi, wani ka taimaken da wani abu na abincin da kake ci a gidan aljanna. Kala sai ya ce, inna Allaha harrama kuma alal kafiri. Allah ya haramta makafirai abincin gidan aljanna. Wa zai ga ƙaninsa, yaron gida zai ga mai gidansa, miji zai ga matarsa a gidan aljanna, ya roƙe ta ta san mishi wani abu na ruwa ko abincin gidan aljanna. Sai ce Allah ya haramta ma ɗan wuta a bashi wannan abincin gidan aljanna. Qalu inna Allaha harramahuma alal kafirin. Da su ce Allah ya haramta. Ina jin cikin suratul Saffat yana daga cikin abinda ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai taɗi ma 'yan uwansa 'yan aljanna game da wani abokinsa ko colleague ɗinsa wadda suka rayu tare a duniya, amma ya ƙi imani, ya ƙi tsayawa ya yi aiki mai kyau. Ƙala ƙa'ilun inni kana li qarin.
قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين.
A idza mitna wa kunna turaban.
إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟
Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Afama nahnu bimayyitin.
أفما نحن بميتين إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikin 'yan aljanna sai ya ce mai 'yan uwansa 'yan aljanna, inni kana li qarin, a duniya ina da wani aboki, ina da wani wa ko ƙani, ina da wani baffa, ina da wani abokin zama. Ya ƙulu, yana ce mini, a innaka laminal musaddiqin, yanzu kana daga cikin masu gaskata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana daga cikin masu gaskata addini, kana daga cikin masu gaskata imani. A innaka laminal musaddiqin, a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Yanzu ka yarda idan muka mutu, muka rididdige, muka zama kasusuwa, a idza mitna, idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama kasusuwa, mun lalace a kabari, a inna lamadinun, shin yanzu ka yadda za a tada mu a sake mana hisabi? Kala sai ya ce ma ‘yan uwansa ‘yan aljanna, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku hango wannan wadda nake muku taɗinsa? Fattala'a, yana juyawa yana fiskantar inda wuta take, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya ga wannan wadda yake magana, abokinsa, amininsa, ɗan uwansa, a tsakiyar wutan jahim. Suna juyawa sai su hangi wadda wannan ɗan uwansu yake musu taɗi. Qala tallahi, sai ya ce na rantse da Allah, in ji ɗan aljanna, in kitta laturdin, saura kaɗan da ka halakar da ni. In kitta laturdin, saura kaɗan da na biye maka. Walaula ni'imatu rabbi lakuntu minal muhdarin, idan ba dun falalar Ubangiji na ba da yanzu muna tare da kai. Afama nahanu bimayitin, to ba mu mutum ba da kake maganan in an mutu ba za a tashi ba, To ba mu mutum ba kuma ba mu tashi ba. Saboda haka wurare da yawa akwai irin wannan tattaunawar. Allah ya sa wannan tattaunawar muna cikin rahama da a yi ta. To su ma ‘yan wuta an tanadar musu irin abin shansu. Wa in yastaghithu yugathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh.
بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa in yastaghithu, idan suka nemi ɗauki a taimake su da abin da za su sha. Yanzu ba gashi suna roƙon 'yan aljanna su taimaka musu, afidu alaina min alma, ku taimake mu ku zubo mana ruwan sha daga aljanna. To wa in yastagisu, in suka nemi wannan tallafi, suka nemi wannan agajin, yugathu bima'in, sai a taimaka musu da wani ruwa, kalmuhli, Allah ce kamar narkakkiyar dalma yake, yashwil wujuh, Allah ya ce yana soye fiska. Daga inda aka ba wa ɗan wuta aka ce ya sha, kafin ya sha yana ɗaga ruwan sai ya soye mishi fiska, ya zub da naman fiskarsa. Bi isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abin sha. Wasa'at murtafaka, wajen zama yayi muni, inji Allah. A suratu Ibrahim yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah ya ce wa yusqa min ma'in sadid, za a dinga shayar da 'yan wuta daga ruwan ciwo. Amin. Yadda za ka ga gyambo ya yi miki ko maruru a matse, wannan ruwa Allah ce da shi za mu shayar da 'yan wuta. Ya tajarra'u, Allah ce ɗan wuta zai kwankwaɗe shi ya guntsa ya haɗiya, wala ya kadu yusigu, ba zai kaima ya haɗiyi ruwan ba, yana guntsan ruwan a bakinsa kafin ya kaima ya haɗiye. Allah ya ce wa ya atihil mautu min kulli makani, sai ya ji mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, wa ma huwa bimayyit, Allah ya ce kuma ba zai mutu ba. Shi wannan abin da muke faɗan ba fasa shi za a yi ba, ba fasa shi za a yi ba, kuma barazana ake maka ba cewa ba da gaske ba ne ba. Duniya ba a yi ta don mutum ya zo ya zauna, shi yasa ba a shirya maka wajen zaman ba. Wajen zama na lahira, ko a daɗin rai ko a ɓacin, can ne za a yi rayuwa ta har abada. Rayuwar duniya rayuwa ce ta jarrabawa. Duk abin da ka ga mutum na yi, yana yi ne gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Gobe ko jibi zai girbi abin da ya aikata. Amma tabbas wannan ambato da Allah ke ambata mana shi ya kamata mai hankali ya fi mai da hankali wajen duba yayi za a yi. Kana ta fafutuka Najeriya ta gyaru, amma baka yi fafutuka kabarinka ya gyaru ba, baka yi fafutuka lahirarka ta gyaru ba. Ba laifi ba ne ka yi kai kawo ganin an samu daidaito, an samu alkhairi, amma ka sani duk amfanin da Najeriya za ta maka, amfanin lahiranka ya fi maka amfanin Najeriya. Saboda ka dinga sara kana duba bakin gatarinka.
Kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau, kana duba duniyarka yaya za ta yi kyau, kana duba lahirarka yaya za ta yi kyau. To wanda ya gamu da wannan ɓacin rai, Allah ya tsare, ya gamu da ɓacin ran da bai san ran da zai fita a ciki. Duk fafutukar a nan ne, duk fafutukar a nan ne. So ba in ka mutu za a je a ware maka wani waje ne a ce to yanzu tsaya ka yi aiki ba. Wannan kai kawo da muke yi tsakanin dare da wuni shine abinda za mu amfani duniyar a cikinsa, kuma za mu amfani lahirar. Duniyar da lahirar duka a tsakanin wannan ne. Wallahi karka yaudari kanka. Allah ya ce, ƙalu sai su ce ma 'yan wuta, inna Allaha harrama kuma alal kafirin. Allah ya haramta su abinci da abin sha na gidan aljanna, Allah ya haramta su ga kafir. Sai Allah ya ce,
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban. Allah ya ce su ne wadda suka riƙe addinin su wasa da shagala. Wa garratuhumul hayatud dunya. Allah ya ce rayuwar duniya ta ruɗe su. Addinin su ba su ɗauke shi ya taka kara ya karya ba. So idan ya shiga mitin ɗinsa ba ruwansa da lokacin sallah yayi. In ya so zai zo ya haɗa azahar ɗin da la'asar ɗin da magariban da isha. Allah ya ce ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ba su ɗauki addininsu ya taka kara ya karya ba. Allazina takazu dinahum lahawan ko lahawan wa la'iban. Allah ya ce sun ɗauki addini wasa shiririta. Ba su ɗauke shi wani abu da ake yin sa da gaske ba. Babu wani abu da za su sa a gaba wai maganan addininsu ya taka ma abin birki. Ba ruwansu. Addini dai ana yin shi ne yadda ya samu. Saboda kan yana halin tafiya babu ruwan shi da maganan sallah, sai ya isa inda zai je, ko sallah nawa ne zai haɗa. Saboda ba ta ɗaɗa shi ba. Wa garratuhumul hayatud duniya. Allah ya ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Eh. Isa rayuwar duniya idan ta ruɗe mutum biyu babu yake. Ita dai rayuwar duniya da ka ganta, can tsarin da Allah ya mata dama babu settling a cikinta. So yadda za ka ɗaga ido ka kalli mahaifinka yau shekaransa 60-60 da yana neman abin da za a yi cefane, to tun da ya auri mamanku yake cefanen. Kaga dai cefanen nan inda ana ritaya ya kamata wa'insu su yi, saboda sun jima suna yi. Haka ne. To idan ka ce neman abinci ne zai hana tsaye da sallah, yaushe za ka gama? Zai gamu? Ba zai gamu ba. Gidan lahira, gidan aljanna, Allah ne da ya kira ta Darussalam, ya shirya komai. Ko ruwa za ka sha ba zai kware ka, saboda an yi settling komai. Amma a duniya wallahi yaudarar kanka za ka yi. Duk tudun da ka gani baka isa ka hau doron duniya ba, duk wayonka, duk su Fir'auna haka suka bar duniyan nan da bacin rai. Mulki kowane irin mulki ne sun samu, Su Ƙaruna duk kuɗin da ake samu sun samu, dama kowace irin dama ce su Hamana sun samu, amma wallahi duk da ɓacin rai suka bar duniya. Saboda kar ka ɗauka in kai tela ne ka karɓi kuɗin mutum kai wa dare shi wai za ka yi settling ne, ɓata lokacin ka kai. Idan kai kafinta ne ko kai electrician ne, an baka aiki ka yi overestimate ka kakkara, in miliyan 100 ka ƙara ba za ka yi settling ba. Wallahi ba za ka yi settling ba. Ba za ka yi ba. Kawai za ka yi ta tara ma kanka kaya ne kuma buƙata ba ta biya ba. Mun karanta satin da ya wuce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata, nisan kwanan al'ummata, Annabi ya ce shekaru ne daga 60 zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke tsallake shekara 70. Muka ce ka ɗaga ido ka kalli masallacin ku in an sallame, duk masallacin waye mai shekara 80? Idan ka ga babu, to kai ne da a barka ka yi shekara 80 a masallacin? In dai yanzu a masallacin ku an yi sallama, ka duba baka ga ɗan shekara 80 ba, to kai ne da a bar musu a masallacin in an zo duba ɗan shekara 80 ɗin a ganka? Kuma saura ma shekara nawa a 60 zuwa 70 ɗin, kuma har yanzu baka fahimci inda ya kamata ka dosa ba? Ka ga mutum shekaransa 60, duk abin da za a yi a cuci jiharsu da hannunsa a ciki. Shekara 60, wani ya haura 60, duk badakalar da za a yi na cutan al'ummar ƙasarsa da hannunsa a ciki. Kaga ai basira ta ɓace. Basira ta ɓace. Ya shekara 60, ya shekara 55 a duniya, duk badakalar da za a yi a ƙaramar hukumarsu da hannunsa a ciki. Kaga ai shekaru sun yi gardama. In dai ka yi waɗannan shekaru, yau kana da 'ya'ya har kana da jikoki, amma baka bar zaluntar wannan al'ummar da ka haifa kai jikoki da su ba, ai ka ji kunya. Kuma na daga cikin hikimar Allah, idan dukiyar al'umma ka sata ko wata hanya ka bi na zalunci ka tara dukiyar, sai ka ɗauki ɗawainiyan 'ya'yanka da dukiyar da iyalanka, ka san ukubar da Allah ke musu? Sai ya cire tausayinka a zuciyar 'ya'yan. Allah, duk ɗan da ka ciyar da shi haram, ƙarya ne ya ji tausayinka. Ƙarya ne ya ji tausayinka. Za ka iya ka je accident ne ya faru da kai, kwananka 3, 5 a asibiti, wallahi sai kwana 2 bai je kanka ba. Kuma duk sace-sacen saboda su kai. Don Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ɗaya daga cikin ukubar mai ciyar da iyalansa haram, ɗaya daga cikin ukubar da Allah ke mai, sai ya cire tausayinsa a zuciyar iyalan. In matarka ce, kar ka ɗauka kai ne damuwanta, jiran gadonka take yi. Ba ta tausayinka. Idan 'ya'yanka ne, jira suke ka kwanta dama. Da za a tada kai bayan ka mutu, ka ga rigimar da suke yi a kan dukiyar, da za ka sha mamaki. Kar ka yadda ka nemi kuɗi ta hanyar haram don ka ba ma wani ya ci. Kowa ya je ya nemi nashi. Kai ubanka ne ya bar maka na abin da kake ci? Haka ne, to don me za ka saci kuɗi ka ba ma 'ya'yanka? Kai babanku ne ya tara maka abin da kake ci? Abin da ke kanka. Haka ne. Magani za a iya cire kuɗi, za a sayi magani a kai ƙauyuka ko asibitoci, a je a raba kuɗin gida biyu ko uku a ci. Rayuwar duniya ta ruɗe su, za mu mance da su, za mu yi watsi da su. Mafi muni da Allah zai ma bawa, Ko a rayuwar ƙuba mafi muni da Allah zai yi wa bawa ko a nan duniya ne, shi ne Allah ya fita harkarsa. Allah ya ce falyawma nansahum, a yau za mu yi watsi da su, za mu bar su a cikin halin kakanikayi, kama nasu liqa a yaumihim hadha, kamar yadda suka mance suka yi watsi da haɗuwa da wannan ranar tasu ta ranar alkiyama. Wani duk maganan da ake na alkiyaman nan ko a jikinsa. Wani in an gaya mishi sai ce su ɗin ma ba su samu ba ne. Haka ne ko? Ai irin wannan kar Allah ya sa wani mai rabo ma ya samu. Ku da kuka samu ku je ku yi ta yi. Allah ya samu dace. Allah ya ce kama nasu liqa a yaumihim hadha, kamar yadda suka mance da haɗuwa da ininsu wannan ranar alkiyama. Shine laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna.
في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah zai ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ka kasance cikin rabkana game da yau abin da zai faru a yau na ranar hisabi, rayuwar da kai a duniya ko a jikinka. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hakika ka kasance cikin rabkana game da wannan abun da yake faruwa na hisabi na tsayuwar alkiyama. Fakashafna anka aka, Allah zai ce to yau mun yaye maka yanar idonka. Fa basaruka al-yawma hadid, Allah ce ganinka yana da kaifi. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance na ayoyinmu suna musunsu, suna inkarinsu. Sun ɗauki addininsu wasa, sun ɗauki addininsu shagala, rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce za mu mance da su, mu yi watsi da su a yau ranar alkiyama, kama na sulika a yaumihim hadha, kamar yadda su ma suka yi watsi da haɗuwa da wannan inin nasu na alkiyama. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma musu da suka dinga yi game da ayoyin Allah. So dukkan waɗannan abubuwa tabbatattu ne. An riga an yi wuta, wuta tana nan, ba sai an yi tashin kiyama a yi ta ba. Aljanna tana nan. Duk abin da za a ambata maka tabbatattu ne. Lokaci kawai ake jira na faruwar abin da zai faru. To sai Allah ya ce,
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
La ilaha illallah.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce walaƙar ji'inahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce hakika mun zo musu da wani littafi, shine alqur'ani. Fassalnahu ala ilmin. Allah ce mun yi bayani daki-daki a cikinsa bisa ilimi. La ilaha illallah. Fassalnahu ala ilmin. Mun rarrabe littafin, mun mishi tsari daki-daki Allah ya ce ala ilmin, kuma bisa ilimi. Ina jin farkon suratu Hud ne ya ce kitabun uhkimat.
لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alqur'ani. Kitabun, Allah ya ce wani irin littafi ne mai albarka, fussilat ayatuhu, uhkimat ayatuhu. Allah ya ce mun tsara ayoyinsa daki-daki. Wani irin fasali da aka ma alƙur'ani, ka san banda Allah ba wanda zai shirya alƙur'ani. Magana akan imani daki-daki, magana akan kafirci daki-daki, magana akan tauhidi daki-daki, magana akan shirka daki-daki, magana akan da'a daki-daki, magana akan sabon Allah daki-daki, magana akan dukkan ayyukan rayuwa. Kasuwanci an yi shi daki-daki, fita nema an yi shi daki-daki. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Allah ce waɗansu suna nan a bayan roka ana talilo da su. Allah ce sun je neman abinci. Yadribuna fil ardi, suna tafiya kai kawo a bayan ƙasa, yabtaguna min fadlillah. Allah ce suna daga neman abinci. Wani ƙato yana nan, shi kuma yana jira sanata ya zo ko kuma ɗan majalisa ya zo. Eh, shi ba zai motsa ba. Idan ya shigo sai a buga mishi waya a ce mishi ya zo. Daki-daki, in an zo maganan aure daki-daki, neman aure daki-daki, magana akan sadaki daki-daki, in shika ne daki-daki, jinin al'ada daki-daki, komi fassalnahu alai. Kitabun uhkimat ayatu. Allah ya ce ayoyinsa mun musu tsari, kowanne mun sa shi a gurbinsa. Thumma fussilat, sannan sai muka yi bayani filla-filla. Sai muka yi bayani filla-filla. Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin, hakika mun zo musu da wani littafi gagarabadau, fassalnahu ala ilmin, mun yi bayani daki-daki bisa ilimi a cikin sa, hudan, Allah ya ce littafin shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, liqaumi yu'minun. Allah ce ga mutanen da suke imani da Allah. Ba wadda zai mori wannan alkhairi sai wadda ya imani da Allah, domin shine zai gaskata. Mafi ribar abin da za ka mora cikin al'amarin Allah shine lahirarka. Shine lahirarka. Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'awila? Allah ya ce shin hal yanzuruna illa ta'awila? Ai ma yanzuruna illa ta'awila. Allah ce ba fa abin da suke jira sai su ga keke da keke. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wailun lillazi yuhaddithu bil hadith liyudhika bihi alqawm fayakdhib, wailun lahu, wailun lahu. Yan comedy yanzu na daga cikin masifar al'ummar. Da ka ga yaro yana cikin gidan iyayensa bai bar ɗaukan abinci a cikin gidansu ba, shi ma ya shiga harkan comedy. Yarinya tana gidan ubanta bata bar gaban iyayenta ba ta shiga harkan comedy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun lillazi yuhaddithu bil hadis. Annabi ya ce ya shiga uku, masifa ta tabbata, azaba ta tabbata, lillazi yuhaddithu bil hadis, ga wadda zai dinga bayani da wani magana ko wani jawabi, liyudhika bihil qaum, don ya sa mutane dariya, fayakdhib, Allah ya ce kuma a cikin maganansa yana shirya ƙarya. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu, wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Don Allah malam ka kalli wannan, kaso 95 duk komedin ba ƙarya ba ne?
Saboda haka in zai yi creating content ɗinsa, kawai me zai ba da dariya, ba zai dubi wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa addini ko bai saba ba. Shi dai damuwarsa ya ba wa mutane dariya. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga wadda zai dinga waɗansu maganganu don ya ba wa mutane dariya, kuma yana kuma ƙarya yake. Annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. To kaga yanzu mai yin wannan ba zai ce wannan maganan ƙarya ne annabi bai faɗa ba, ya yadda. Amma inda za a kira sunan annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh. Amma wannan maganar da annabi ya faɗan ba ta ɗaɗa shi. Wani komedin batsa, wani komedin munanan maganganu, waɗansu ƙarerayi ga sunan dai birjik. Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, ba abin da suke jira sai su ga fassaran abin keke da keke. Wallahi malam, ka yi ƙoƙari kai ka gyara, kai ka gyara. Duk yadda ka yi trending, wallahi sai an ɓoye ka. Haka ne. Idan a harkan fim ne da drama, ka koma shekara 30 baya, akwai wadda su suka fi kowa shahara a ƙasar nan. Yau diramansu in kaset aka ajiye ana sayarwa babu mai saya. Labarinsu ya wuce. Kar ka ɓata kanka, ka damu da kana so a san ka, ka yi trending ko da kuma abin zai ja ma musifa a duniyarka da lahirarka. Kar ka yadda. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Kar ka yadda. Duk yadda ka yi sama za a ɓoye ka. Za a ɓoye ka. Bare abin tausayi ka ga mace a wannan harkar. Abin tausayi. Ke da kike da ƙaramin zamani. Ke da kike da ƙaramin zamani. Ko fim ake yi da ke bayan shekara 10 sai dai a dinga saki a uwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko a fim ɗin ba za a sa ki a kece star ba. Ki je ki aure, ki riƙe aurenki, ki nemi lahira, ki reni 'ya'yanki. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Duk waɗannan followers da kike da su, ba mutum ɗaya da za a ce ki zama mamansa ya yadda a cikin followers ɗin. Ba wadda za a ce ki zama mamansa ya yadda. Duk followers ɗinki babu wadda za a ce ke ‘yarsa ce ya ce ya yadda. In giza mai kan turuwa suke miki. Duk wani fasikin da kika ga ya yi following ɗinki, wallahi na ɗaya daga cikin wadda suke so su kai ki wuta. Domin bibiyanki da suke, ai suna ƙara sa miki ki ji ke wata ce. Kin ga wannan abun ke kuma shi zai sa ki ƙara zaƙewa ki shiga cikin abu. Kai kuma abin da yarinyar nan take yi a TikTok, abin da yarinyar nan take yi a fim, abin da yarinyar nan take yi a shafinta, tsakaninka da Allah, in ƙanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Za ka yi following ɗinta? Shin baka ɗauki yarinyar nan ita tana da iyaye ba? Ka je ka duba a cikin followers ɗinta akwai babanta ko yayinta? Kai in ƙanwarka ce take yin abun da wannan yarinya da kake following, in ƙanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Ba za ka yi ba. Ashe haɗa hannu za mu yi mu gyara. Haɗa hannu da a yi a gyara. Allah ya ce to hal yanzuruna illa ta'wila.
Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da ta'awilinsa zai zo, ma'ana fassaransa zai zo, duk bayanan da aka yi nan a gan shi keke da keke. Allah ya ce to ran da keke da keken zai zo, ya qulul ladhina nasuhu min qablu, waɗanda suka mance da shi kafin wannan lokacin za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Ba nadama ba kenan? Shikenan nadama ta shigo. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, da su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, za su ce shin akwai wani mai ceto da zai cece mu? Aw nuraddu, ko a maida mu, fa na'amala ghayra allazi kunna na'mal, mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. A cikin biyun wanne ɗaya da a musu? Akwai? Babu. Fa hal min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai wasu masu ceto da yau da su cece mu a gaba ga Allah? Aw nuraddu, ko kuma za a ba mu dama a mai da mu duniya, fa na'amala ghayra allazi kunna na'mal, mu je mu yi aiki ba irin wadda muka yi a baya ba. To malam, kaga yanzu yadda kake cikin rayuwar, to yanzu kana da dama ka yi aiki ba irin na jiya ba, ka yi aiki ba irin na shekaran jiya ba, ka gyara aikinka ba irin na safe ba. Yanzu kana da dama. Amma dai ka ji a cikin Alkur'ani waɗansu da su ce ina ma a ba su dama su gyara, to ba da a ba su ba. To kai tun da baka mutu ba ka gyara, kai tun da baka mutu ba ka gyara. Duk wannan rudin da yake rudinka, kake ji a abu kaza yana ma wahalan bari, abu kaza, abu kaza, wala duk shedan ne yake kada ma kararrawarsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da ake shar'anta shari'a, ake saukar da shari'a, ake saukar da dokoki na shari'a, da aka zo kan maganan giya, aka bi matakai, aka yi flashing cewa wannan abun da matsala, aka zo da bayani akan illa. Ran da aka zo hukunci na ƙarshe akan giya, Allah sai ce fa hal antum muntahun? Allah ce yanzu ba za ku bari ba. Lokacin da ayar ta sauka, Abdullahi dan Abbas ya ce wani ya guntsi giyan a bakinsa, wallahi tun da ya burtsar bai sake sha ba har ya mutu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wani ya kurbi giyan a bakinsa bai haɗe ba, Allah ya ce ba kwa bari ba, sai ya zubar da giyan. Suka ce in ta haina, mun daina, mun daina. Wallahi tun daga zubar da giyan bakinsa, wallahi bai sake sha ba har ya mutu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
To yanzu duk waɗanda muka ambatan nan, ba wanda bai haura shekara 1000 a kwance aka bari ba wanda bai haura shekara 1000 a kwance aka bari. Amin, amin. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai waɗansu masu ceto, wani mai ceto da zai cece mu, su zo su cece mu? Aw nuraddu, ko a maida mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, mu sake sabon aiki ba irin wanda muka yi a baya ba. Qad khasiru anfusahum, Allah ce haƙiƙa sun yi asaran kayukansu. Allahu akbar. Sun yi asaran kayukansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suke kirkira na ƙarya su jingina ga Allah, su yi tarayya ma Allah, Allah ya ce abin ya ɓace su. Akwai wanda ya isa ya je gaban Allah ya ce zai magana a kanka ne? Babu. Babu. Allah ya samu dace. Ƙara mana aya ɗaya.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Allahu akbar. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lallai Ubangijinku shine Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Yace kuma ma masana min lugub. Allah ce kuma ba gajiya muka yi ba, ba wai hutu akai ba. Haka hikimar ta tsara a halicce su a cikin kwanaki 6. Idan a kyaftawar ido ne sai ya ce musu kun faikun. Thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi, daidaito wacce ta dace da shi. Ar-rahmanu alal arshis, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan ita ce aƙidar masu imani. Yukshin lailan nahara, Allah yana lulluɓe dare da wuni. Ana cikin dare sai a shigo da wuni, kawai sai dai kaga haske yana bayyana. Wannan hasken sai ya je ya rufe duhun, sai kuma haske gaba ɗaya. Ana cikin hasken sai ya sako duhu, duhun sai ya zo ya rufe wunin. Akwai wadda zai iya wannan in ba Allah ba? Duka malam sai ne ka kalli harkar technology da ake yi. Idan da za ka zauna a jikinka za ka ga technology da ba za a taɓa yin irinsa. Ishe sa mutum in bai san Allah ba sai ka ga harkar technology na duniya yana burge shi, amma ubangijinsa baya burge shi. Yukshin lailan nahar. Ba kamar yadda ake canza layin wuta haka ake raba tsakanin dare da wuni ba. A wannan ne yake shigowa, ya shigo, ya shigo, sai ya mamaye wannan. Idan awowinsa sun ƙare, wannan ma sai ya shigo, sai ya rufe wannan.
Allahu Akbar.
Ya tulubuhu hafifan, kowane ɗaya yana bin bayan ɗan uwansa da gaggawa. Wannan na wucewa, wannan zai shigo. Wannan na wucewa, wannan zai shigo. Shine ya tulubuhu hafifan, kuma ba sa hutu. A wani gu ya ce idan na mai da dare tutur har ranar alkiyama, ya ce gunwa za ku je ya kawo muku wuni? Idan na mai da wuni tutur har ranar alkiyama.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم
Alkur'ani babban kundi.
Allahu Akbar.
أفلا تبصرون.
Allah ya ce kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyama. Allah ya ce ku ban labari inda zan muku tazarcen dare har ranar alkiyama, dare dare dare, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya. Allah ya ce gunwa wadda ba Allah ba za ku je ya zo muku da wani? Akwai? Babu. Allah ya ce ku ban labari inda zan muku tazarcen wuni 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 har ranar alkiyama, wata ɗaya biyu uku, shekara ɗaya biyu uku, wuni ne babu dare. Allah ya ce wa za ku je ya zo muku da dare? Ya tulubuhu hafifan, yana neman sa da gaugawa, ma'ana wannan na bin wannan da gaugawa. Wa shamsu wa shamsa wal qamara wan nujuma, rana wata Taurari, musakharatin bi amrihi, duka horarru ne bisa umarnin Allah. Allah ne ya hore su su gudana. Yadda ka ga rana, haka Allah ya hore shi. Yadda ka ga wata, haka Allah ya hore shi. Yadda ka ga taurari, haka Allah ya hore su. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, lahul khalqu wal amru, halitta da umarni nashi shi kadai. Al khalq, wallahu khaliqu kulli shay, kowace halitta mallakarsa ne shi kaɗansa, shine kuma mai halitta. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Idan ya halicce ka, da ya halicce ka, kai kuma sai ka halicci wani abu, ma'ana sai ka kirkiri wani abu, da kai da abun Allah ce duka nawa ne. Amma haka ne ko ba haka ba? Eh, domin fasahar ai tashi ce, tashi ce, fasahar tashi ce. Wal amr, haka nan umurni. Da wannan malamin sunna suke martani wa 'yan jahamiyya da wadda suka tafi a matafiyarsu na cewa alkur'ani halitta ne. Allah ya ce a'a, lahul khalqu wal amru, al khalqu wal amru, Allah ya rabe tsakaninsu. Amru shar'i, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, maganar Allah ai sifar Allah ce. Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin talikai, alkairansa sun yawaita ta ko ta ina, ta ko ta ina. Allah ya datar da mu. Jama'a, sai mu kwana, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Allah ya ja kwana.
Amin.